Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. Ubangiji na rantsuwa da zatinsa ina ce laƙar wallahi radiyallahu anil mu'minina, Allah mai iko ya riga ya yarda da waɗannan muminai waɗanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin bishiya a amal Hudaybiyya shekara ta 6 da hijira. Allah ya yi rantsuwa ce ya yarda da su, wato su ne matsayi wanda ake nema bayan matsayin Badar. Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin suratu Tauba ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Yace sahabban annabi gaba ɗayansu na farko farkonsu da na tsakiya tsakiyansu da na Hudaybiya ɗin da na wato bai'atul ridwani da sauran ma waɗanda suka biyo bayan su har zuwa tashin kiyama, in dai sun bi irin hanyar su to su ma Allah ya yarda da su. Kamar yadda ya zo a cikin suratu lam yaku innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu. To duk wanda ya bi hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan irin babban lamba dai ta tsere masa ta cewa shi sahabin manzon Allah ne ko shi dan bai'atul ridwani ne, amma duk wanda ya bi hanyar su shi ma zai samu yardan Allah in ji Allah din. Saboda haka mu ƙoƙari mu bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi hanyar kalifofinsa, mu bi hanyar sahabbansa don mu samu wannan babban babban abin da ake nema. Domin babban abin da ake nema a wurin Allah yardarsa, daga nan sai dai kuma isa wajen fadarsa. Laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah hakika ya yarda da mu'minai iz yubayi'unaka su 1,520 da wani abu. Hakika Allah ya riga ya yarda da su iz yubayi'unaka lokacin da suke maka mubaya ta shajarati a gindin bishiya. Fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ubangiji ya saukar musu da natsuwa bayan hankali ya tashi. Tashin hankali shine da suka taso daga Madina suna 520 da wani abu din, sai annabi ya yi mafarki don ya jarrabe su, don Allah ya jarrabe su cewa na yi mafarki za mu shiga Makka lafiya lau a cikin aminci, Mai aski zai yi askinsa, mai sausaye zai yi sausayensa. Suna tahowa, da suka zo sai aka ba mutanen Makka labari ga Muhammadu ya taso da jama'arsa, amma annabi ya yi ihrami ne don mutane su tabbata ba yaƙi za a je ba, ibada za a je. Amma duk da haka sai suka turo mutane kamar 500 hakan nan. Da farko suka turo kamar mutum 80, sahabbai suka kama su suka kai su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yafe musu. Sannan aka turo mutum kamar 500 a jagoran Ikrimatu dan Abu Jahlin, nan ma sahabbai suka kore su saboda ba a zo yaƙi ba ne. Da aka zo aka sauka, manzo Allah ya aiki mutane su je su gaya wa mutanen Makka, musamman wanda zai je ga musu din shine Sayyidina Usmanu. A gaya mutanen Makka ga munan a Tan'im a Hudaybiya, za mu shigo Makka da niyan za mu yi umra, za mu koma gida ba tare da mu muna ba yaƙi ne ya kawo mu ba, saboda girmama ɗakin Allah da yin umra abin da ya kawo mu kenan. Aka je a ga musu, ce a duniya sun riga sun san ba mu wani sulhu da shi ba, muna cikin yaƙi ne, to abun kunya ne a ce ya zo ya shigo garinmu lafiya ya fita lafiya. In ya zo da yaƙi ne muna shirye, amma ya zo dai kawai ya shiga lafiya fita lafiya nan ba zai yiwu ba. Shikenan sai suka ce sai na Usman, ga ɗakin nan in kai kana so kai dawafi ka yi ka gama, amma banda mai gidanka. To a lokacin ana ta jayayya, ana ta jayayya, abun ya daɗe ya ɗauki lokaci, har ma aka ba da labari shin ko an kashe Usmanu ne? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi, to a zo a yi mubaya'a akan cewa duk abin da ya tashi in yaƙi ne har zuwa mutuwa, in ko yaƙi ne ma ba gudu, ku zo ku yi mubaya'a akan wannan. Duk sahabbai suka zo suka yi mubaya'a akan wannan, akan koda mutuwa ce ta zo suna shirye, in kuma yaƙi ne ba gudu ba ja da baya. To sai na duk suka yi mubaya'a. Sai na Umar yana riƙe da hannun annabi hakan nan, mutane ko suna ta mubaya'a. Sai Jaddubnu Qaisin, wani munafiki da aka zo da shi daga Madina, ya koma ya ɓuya bayan raƙuminsa, shi bai mubaya'ar ba. Da aka gama sai annabi ya ɗauka hannayensa guda biyu ya ɗora ɗaya akan ɗaya, ya ce Usmanu baya nan, ni na aike shi, amma gashi na yi masa mubaya'a. To za ka ce ya Rasulullahi, aka ce ya Rasulullahi wurin ba shi da ruwa fa, ba ruwa. Eh, ya ce a duba ga ko za a ga ko wata tsohuwar rijiya ko yaya. Sai aka je aka duba, sai aka wata tsohuwar rijiya ba ruwa ciki. Annabi ya ce ya cire kibiya a cikin kwarinsa ya baiwa Barra ibn Azib, ya ce ka je ka shiga cikin rijiyar ka kafa kibiyar za a samu ruwa. Da ya je ya kafa kibiyar, ruwa ya kulkulo ya cika rijiyar, mutum 500,000 ɗin nan duk suka sha, suka yi wanka, suka shayar da dabbobinsu. Har wani sahabi na ce ko da mun kai 100,000 ma wannan ruwan zai ishe mu. Daga cikin mu'jizozinsa kenan. To daga ƙarshe sai aka zo za a rubuta yarjejeniya, ba za a koma, za a koma Madina, ba za a shiga Makka ba. Kamar yadda muka faɗa cikin karatunmu da ya wuce, muka so muka ce yana zuwa gaba, sai aka zo za a rubuta wannan yarjejeniya, an yarda za a koma, ba za a shiga Makka ba. Sai na wurin sai ya ɓaci sahabbai haka. Sai na wurin ya Rasulullah, su waɗannan mutane ina ce mu ne akan gaskiya, su ne akan ƙarya. Annabi ce haka ne. Ina ce mu ne in an kashe mutanen mu aljanna za su tafi, su ko an kashe yan mutanen su wuta za su tafi. Ce haka ne. To me zai sa mu yarda da wulakanci? Allah ya bayan ya girmama mu da kai, ba za mu yarda da wulakanci ba. Sai ce Umaru, ni fa ma'aikin Allah ne, ina tafiyar da al'amari na cikin umarnin Allah. Sai na Umar dai bai ji daɗi ba, sai ya tafi wajen Abubakar ya gaya masa, ka ji abin da mai gida ya ce. Umaru, ka mai da hankali. Ya yi masa irin tambaya irin ta da ta annabi din, shin kan ba mu ne akan gaskiya ba? Abubakar ce mu ne akan gaskiya. Shin ba su ne kan ƙarya ba? Abubakar ce su ne kan ƙarya. Shin mutanen mu in sun mutu ba aljanna za su tafi? Ce haka ne. In mutanen sun mutu ba wuta za su tafi? To don me za mu yadda da wulakanci? Sai na Abubakar ya ce Umaru, kai a hankali, mutumin nan fa manzon Allah ne, duk abin da yake fa yana tafiyar da shi na cikin umurnin Allah Ubangiji. To shine ma ayoyin ba suke cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ka ce to a zo a rubuta yarjejeniyar da za a rubuta.
Sayyidina Umaru ne, Sayyidina Ali ne zai rubuta. Annabi ya yarda za a rubuta. To a rubuta hadha ma ahada rasul, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan, har zuwa ƙarshe. Suhailu ya ce ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba, a goge mana, a sa mana wanda muka sani, bismika Allahumma. Annabi ya ce Aliyu ka goge musu, ka sa musu wanda suka sani. Aka sa musu bismika Allahumma. Sai ya ce, Suhailu ya ce a goge mana Muhammadur Rasulullah. Mun yadda Rasulullahi din ne? Da mun yadda manzon Allah ne ma yaƙe shi, ma hana shiga Makka, ba mu yadda ba, a goge a ce Muhammad dan Abdullahi. Manzon Allah ce Aliyu ka goge musu, ka sa musu wanda suka sani. Ce ya Rasulullah, kaga hannun nan wallahi ba zai goge Muhammadu Rasulullahi ba. To anan ma da suka ce to abu biyu in ya haɗu ya za a yi? Bin umurni za a bi, bin umurni da ladabi sun saba. Wato cewa ka goge umurnin na manzo Allah ko? Idan ba manzo Allah ya bada umurni, in an kifa kafircewa ake yi. Cewa a goge sunan manzon Allah kuma ladabi zai yarda da wannan? To annabi ya ce ka goge, Ali ya ce wallahi ya Rasulullah, hannun nan wallahi ba zai goge Muhammadu Rasulullahi ba. To annabi ya ce to nuna mini wurin, ka san baya rubutu. Nuna mini wurin, sai aka nuna, sai ke goge, to samu su wanda suka sani. To umurni in ya saba ladabi, to waɗansu kan zaɓi ladabi kamar yadda sai na Ali ya zaɓa, waɗansu kan ɗauki umurni. Misalin wannan, kamar babanka ya auri budurwa, sai suka saba da yarinyar, da suka saba shi ko hannunsa yana ciwo, sai ya kira ka ya ɗauki bulala, ka min dukan yarinyar nan sai na ce ka bari, sai na ce ka bari, ka bari. Ya za ka yi? Ha? Ubanka ne ba da umarni ba, ka taki yarinyar sai na ce ka bari, ya za ka yi? A babanka ne bai ce ka yi. To saboda ladabin da ya fi kai ta tuba, ka ce mun tuba da ni da ita duk mun tuba, wallahi ba zan iya dukanta ba, ni da ita duk mun tuba, ba zan iya dukanta ba. Ya fi ka buge ta, wata ran su shirya, uban naka yana ganin abin da kai ba manta ba, ka daki matar. Sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai annabi ya ce to yanzu mun gama, ce abin da za a rubuta din, bana dai ba za ka shiga Makka ba, sai baɗi, baɗi za ka zo, za mu baka kwana 3 kai ka gama abin da ke, amma in za ka zo kar ka shigo da makami baɗi din, sai dai yan takuba a cikin kubensu, kuma za mu bar maka garin kwana 3 kai abin da ka ga dama, kuma za mu rubuta daga yanzu nan duk wanda yake son ya kawance da kai mun yarda ya kawance da kai, ba mai taɓa shi, kuma duk wanda zai kawance da mu ya kawance da mu, ko mun yadda za mu ɗaga yaƙi daga nan zuwa shekara 10 ba yaƙi tsakaninmu, kuma daga yanzu in mutanenmu sun gudu sun je wajenka, in mun je nema ka mayar mana, idan naka sun gudu sun koma wajenmu kar ka nema. Annabi ya ce nawa kam in sun gudu sun koma wajen ku me zan yi da su? A rubuta. To aka rubuta wannan, to sai manzo Allah ce wannan kar ku ganshi kamar bakin ciki ne, fatahi ne Allah zai mana, Allah zai mana wani fatahi ne da wannan, ku yi haƙuri. Wannan fatahi, Umar ya ce fatahi kenan, ce fatahi, fatahi kenan, wato nasara za mu ci akan wannan. To cikin shekara 2 ba wata 2 ɗin nan da aka yi, wato jama'an da suka musulunta a wannan tsakani suna da yawa. To Allah ya hana mu shiga Makkan da gangan ne, domin akwai musulmi marasa ƙarfi masu rauni a cikin Makkan. Idan sun shiga da ƙarfi za su kashe kowa da kowa har musulmin ciki. Saboda haka Allah ya hana don a kiyaye waɗannan musulmi marasa ƙarfi, kuma a samu daman waɗansu mutane su musulunta ba tare da yaƙi ba. Ana shiga juna ana magana, ana shiga juna ana magana, har a gane shiga musulunci. To shine Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Tare da Allah ya riga ya san abin da yake zuciyarsu na cika alkawari na bin umurni, amma tare da zuciyar tana da zafi, Allah ya san wannan. Wa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar musu da natsuwa. Wa asabahum, sai ya ba sai ya saka musu da fathan qariban, wani fatahi na kusa da yake wannan bai samu ba, sai aka saka musu da wani na kusa. Na kusa din Kusa wajen zamani, kusa wajen makani. Hudaybiya dai tana nesa da Madina, inda za su je su buɗe kuma Khaibara kusa da Madina ne. Kuma lokacin da za su je baɗiɗin ko kuma Fatu Makka na shekara 8 ɗin, saura shekara 2 ba wata 2. To yanzu ko wannan daga wannan watan na Zulqida ya ƙare, in an koma gida za su ce ne cikin Al-Muharram, bayan watan Zulhajji ya ƙare za su shiga Khaibara cikin watan Al-Muharram. Kaga nan sun samu fatan ƙariban kenan kusa da garin su, kuma a zamani bai kai baɗi ba balle baɗi waccan. Wa sabon sai Allah ya saka musu da fathan qariban, fatahi makusaci a zamani, makusaci a wuri, shine Khaybar din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umurni a warware umra, a yanka hadiyoyi. Ya faɗi haka sau uku amma ana shiru, saboda abin da suke ji na cewa an ɗauki abu mai zafi ga garin ga gari ga gari, amma kafurai kawai su ce ba su yarda annabi shiga ba, annabi yarda da wannan, to suna jin zafi. To sai da shi bai so ya ba da umarni ya ga an yi kasaran ba da umarnin haraka za a yi, sai ya shiga wajen iyalinsa Ummu Salma ce, kin ji abin da ya faru dai, na ce mutanen nan su warware su yanka hadaya, shikenan umra ta cika daga nan, amma ba wanda ya motsa. Sai ta ce, ya Rasulullah, abin da za ka yi, ka fito kai da kanka ka fara yanka hadayarka, ka nemi wanzami muka aski kowa yana gani. In kai haka ai kowa ma zai bi in ya ga kayi. Manzo Allah sai ya fito da kansa, dama hadayar nasa guda 70, raƙuman guda 70 ne, aka yanka raƙuman, sannan yayi aski, sannan kowa ya fito yanka nasa wanda yake da shi, aka yi aski, mai sausayi yayi sausayi, sai annabi yayi addu'a ce, Allahumma arhamil muhalliqin, Allah kai wa wanda suka yi aski rahama. Sai jama'a suka ce wal muqassirin, har ma wanda ya sausayi ya Rasulullahi. Yace Allahumma arhamil muhalliqin, Allah kai rahama wa wanda suka yi aski. Suka ce wal muhalliqin wal muqassirin, har wanda suka yi sausayi har sau uku. Ana uku ya ce wal muqassirin. To idan mutum ya je yayi umra ko yayi haji, in yayi aski ya samu addu'ar annabi sau uku, in ko sausayi yayi ya samu addu'ar annabi guda ɗaya. Laqad radiyallahu anil mu'minina da suka dawo, dama na ce muku wannan surar ta sauka ne yau shekara 1420 daidai, domin bana 1426 muke. Ita ko ta sauka ne hijira tana da shekara 6, amma cikin watan Zulqida ta sauka, ƙarshen watan Zulqida ana dawowa Madina. To da aka dawo watan Zulhajji ya wuce, sai aka wuce Khaibara, aka yi yaƙi, nan aka samu ganima mai yawa wanda maganar ta za ta zo nan gaba insha Allah. Iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum, sai Allah ya saka musu da fathan qariban, wani fatahi wato wani budi qariban kusa da garin su, kusa da zamanin da suke ciki.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa kana Allahu azizan hakima. Wa asabahum maghanima, har yanzu Allah ya saka musu da waɗansu ganimomi masu yawa. Wa maghanima kathiratan ya'khuzunaha. Wa kana Allah, sani Allah azizan mabuwayi ne, hakiman gwani ne a cikin duk abin da yayi, yakan sa hikima a ciki. In ya ga dama bayin su gane tun abin bai faru ba, in ya ga dama ko ya ɓoye sai abin ya faru kowa ya gane shi abin da yasa aka yi kaza ɗin nan ashe dan kaza ne. Allah mabuwayi ne ko mai hikima ne.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
ومغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Ba wai Khaibara kaɗai ba, Wa maghanima kathiratan ta'khuzuna, akwai ganimomi da yawa da yawa wanda suke gaba wanda za ku same su daga wurin Allah. Wa maghanima kathiratan ta'khuzuna fa ajjalakum hadhihi, saboda haka ne an gaggautar muku don ganima ta Khaybara ne don ku soma da ita, amma ganimomi suna da yawa wanda za ku same su. Wato za a samu ganima musamman a ranar yaƙin Hunain, randa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga dabbobi ba iyaka, manya da ƙanana, kaga ya baiwa mutum ɗaya raƙumi 100, wani ma raƙumi 200 mutum ɗaya, wani ma raƙumi 300, wani a bashi garken dabbobi, garken tumaki ba lissafi, saboda abun yana da yawa. Wannan duka yana zuwa. Wa maghanima kathiratan ta'khuzuna, akwai ganimomi da yawa wanda za ku samu. Fa ajjalakum hadhihi, Allah ya gaggautar muku da ganiman Khaybara ne. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, kuma Allah ya kame hannayen mutanen Makka wanda suka aiko mutum 80 su biyo ta bayanku su yi muku lamfa, wato su yaƙe ku ta inda ba ku sani, tun da yake ku kun zo da harami ne ba yaƙi. Amma duk da haka aka kama mutum 80 ɗin nan aka kai su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yafe musu ya sake su. Sannan da aka zo wajen Tan'im aka turo mutum 500, duk aka sa sahabbai, manzo Allah ya sa Khalid ya shugabanci sahabbai su kore su, suka kore sai da suka mai da su Makka. Allah wa kaffa aidan nasi ankum, Allah ya kame hannun waɗannan mutane makiya gabarin su taɓa ku da wani mummunan abu. Wa takuna ayatan lil mu'minina, wannan hukunci, wannan al'amari, wannan qadiyya, Allah cewa kun zo har bakin gari, amma Allah da ikonsa ya ce ku koma, ya yadda a koma din, a rubuta alkawari din a koma, tare da bakin ciki da jin zafin cewa an ɗauki wulakanci a ganin Sayyidina Umaru da sauran sahabbai masu cewa ai mu yanzu lokacin da muke kafirai ba ma yarda da irin wannan kaskanci da wulakanci, balle yanzu Allah ya girmama mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da girman Allah sai girman sa, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina, ba za mu yarda da wannan ba. To Allah ya yi wannan ne, waɗannan abubuwa duka ya yi su ne don su zama aya ga muminai. Wa yahdiyakum, kuma Allah zai shiryar da ku siratan hanya mustaqiman madaidaiciya na juriya da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama bin umarnin dole ne ka yarda da duk abin da annabi ya ce, ko ka ji daɗin abin ko baka ji daɗi ba, ko kana son abin ko baka so, inda annabi ya ba da umarni to dole sai a bi. To in ba irin waɗannan ba, manya-manya irin waɗannan ba, yaushe za a nuna wa mutane duk umarnin da annabi ya yi mutane za su bi? An taso daga waje kwana da kwanaki ana tafiya, za a zo Makka a yi sausaye, za a zo Makka a shiga Makka lafiya lau kamar yadda mafarki ya nuna. Har ma suna cewa sai na yana ga annabi, ya Rasulullahi, ka gaya mana fa ka yi mafarki za mu shiga Makka lafiya lau cikin aminci, za mu yi aski, masu sausaye za su yi sausaye, to gashi mun zo nan garin bakin Makka mu shiga ba. Yace Umar, na gaya muku haka, kuma na gaya muku bana ko baɗi, ai ban gaya muku ranar da za a yi ba. To shikenan, Allah ce na yi wannan ne don abin ya zama aya ga muminai wajen bin umarnin manzo Allah ko da daɗi ko ba daɗi. Wa yahdiyakum siratan mustaqiman, Allah yayi haka ne don ya shiryar da ku hanya madaidaiciya ta bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da daɗi ko ba daɗi.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wa ukhra, akwai ganimomi waɗansu ma banda waɗannan, lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha, lokaci bai yi ba tukuna balle ku samu ikon samun su. Komai gaggawar mutum na samun gero, tun lokacin da geronsa yana tsiri, yana kaba, bai fitar da kai ba, ba za a bashi wannan geron ba sai dai lokaci yayi. To wannan abubuwa da aka faɗa muku wanda za ku samu, wasu abubuwan lokacin su bai yi ba, saboda haka ba za ku samu ikon samun su a yanzu ba. Irin abubuwan da suka faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na buɗe garuruka, A bayansa ne aka ci Farisa, a bayansa ne aka ci Rum, a bayansa ne aka samu futuhat har musulunci ya wuce Misra, ya wuce ya kai har Morocco, har gaba da wurin, ta gabar kuma ya je har India, har gaba da wurin, duka a bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah bai bar duniya ba dai sai da duk ƙasar Larabawa, wannan jaziratul Arab ɗin nan, duk sai da ta cika da musulunci, ba sauran kafirai a wurin. Amma futuhat ba su gama duniya ba sai a bayansa, domin lokaci bai yi ba. Ubangiji yana cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu taskarsa na wuri na, in ji Allah, ba zan kawo shi ba sai lokacin da na san lokacinsa yayi in kawo shi, akan lokacinsa ya riga yayi. Ai abubuwan da ake yin nan na ban mamaki a yanzu, kaga jiragen saman nan da suke tafiyar da mutane tsakanin Makka da Madina, kaga annabi da sahabbai, shi annabi kan ba a tasa, amma sahabbai sai su yi kwana 10 tsakanin Makka da Madina. Amma ga mu ba kowa ba, daga Kano ko daga Kaduna in mun tayi rana ɗaya za mu je Jidda din mu isa Madina in muna so. To duk waɗannan abubuwa lokacin su bai yi ba a zamanin sahabbai balle a kawo su. Allah yana da ikon ya kawo su amma bai kawo su ba. Kowa ya je ya ga yadda Makka take, da yadda masallacin Makka ya kai, da yadda masallacin Madina ya kai. Hakika mutum zai ga ikon Allah, komi ba za a kawo shi ba sai lokacinsa ya riga ya yi. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masallacin san ba haka yake ba, haramin Makka ba haka yake ba. To kowane abu Allah yana riƙe da shi sai lokacinsa ya yi ya kawo shi. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, akwai ganimomi da yawa wanda ba ku da iko ku same su a yanzu don lokaci bai yi ba. Kada haqa Allahu biha, amma suna wurin Allah, Allah yana sane da su, ilimin sa ya kewaye da su. Wa kana Allah sani Allah haka yake, kadiran kana kadiran, mai iko ne ala kulli shay'in, akan kowane abu, sai lokacin da ya ga dama yake abin da ya ga dama.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. Da an ba da dama wa kafiran da Allah ya ce na kame hannunku, na hana muku ku yaƙe su, na kame hannunsu, na hana musu yaƙe ku. Kame hannunku da kame hannunsu don kar ku yaƙi da juna ɗin nan, don saboda akwai muminai masu rauni kar ku shiga ku halaka su. Kuma na yi nufin za a samu shiga musulunci ba tare da yaƙi ba cikin kusan shekara biyun nan, amma da na yarda na bar kafiran su yaƙe ku, me zai faru ne? Walau qatalakum allazina kafaru lawallaw adbara, wallahi da na bari sun yaƙe ku din, wallahi da sun ruga a guje kun bi su kun kama su. Summa la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba sa samun wani wanda zai jibinci lamarin su tun da ba ruwan Allah da su, wala nasiran, ba wanda zai taimake su tun da ba ruwan Allah da su. Shi Allah zalika wa anna la maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah mai jibintar muminai ne, kafirai kuma dodo ne kadai suke da shi, shi kuma bai da ikon yin komai, balle zo ya jibince su ya taimake su. Ba za su samu wani majibinci ko mataimaki ba idan da saki hannunku a kansu sun zo sun yaƙe kuɗin. Abin da zai faru kenan, za su ruga a guje ku bi su ku kama su.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila. Allah ya baiwa mu'minai nasara akan kafirai, haka dama ikon Allah ya saba yi. Ai kaji yadda kafiran Nuhu ba su kwashe lafiya ba, kafiran Adawa ba su kwashe lafiya ba da mu'minan annabi, lokacin da mu'minan annabi Hudu suka imani, dama kullum Allah ya ce wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun, mun tsayar da mu'minai masu imani masu tsoron Allah, mun halakar da kafirai. To haka Allah ya saba yi, dama haka yake. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta shine mai rinjaye da shi da manzanninsa.
Shine mai iko mai ƙarfi, ya riga ya rubuta wa inna jundana lahumul ghalibuna. Kullum an kara wato rundunan mu ita ce mai rinjaye, amma kuma sai Allah yakan yi wa tilka layyamu dawiluha bainan nasi, yakan ɓadda hankulan mutane. Wani lokaci idan an je an kara din sai ya zama musulmai sun sha wahala, kafirai sun ɗan ji daɗi. Amma yawancin abin da yake faruwa kafirai ne suke wahala suke halaka, musulmai su ji daɗi. Abin da yasa ba a biyar da shi kullum haka ba, Ubangiji yana faɗi a cikin suratul Zukhruf yana cewa walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija 'alayha yazharun. Yace ba don kada al'umma ta zama guda ɗaya ba, da duk wanda ya zama kafiri da ya sha gata, sai in masa dukiya, in masa gida mai kyau, kyamare masu kyau, kujeru masu kyau na zinariya da azurfa, komai nasa mai kyau. Kwana nawa zai yi? Kwana nawa zai yi? Sai in masa gata irin gatan bujimin Sarkin Fawa. Ka san bujimin Sarkin Fawa ya fi shan gata akan bujimin ardo. Bujimin ardo yana yawo a daji yana ɗiban ciyawa da bakinsa. Na Sarkin Fawa kuma yana cikin inuwa ne, komai yake so a kawo masa ko bai nema ba. A kawo dusa, a kawo harawa, a kawo komi saboda ya haɗa ƙiba kamun jajibere. Bi batni Makkata min ba'di nazfarakum alaihim wa kana Allah bima ta'maluna basira. Haka Allah yake yi da sha'aninsa kullun, ya taimaki musulmi akan kafirai, ya taimaki musulmi akan kafirai, sai dai ran da ya kawo tilka layyamu dawilu a bainan nasi din. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, har abada ba za ka tar Allah ya canja wannan al'ada da ya saba yi ba, cewa kullum wa inna jundana lahumul ghalibuna, wato mutane mu su ne da rinjaye suna tare da Allah. Inna waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa man yatawalla Allah wa rasuluhu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibuna. Kullum jama'a da suke tare da Allah komai kankantar su, to su ne da galaba, su ne da nasara komai dadewa. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl wa lan tajid sunnatullahi tabdila wa huwa allazi kaffa aydihim ankum. Shi Allah ɗin nan shine ya kame hannayensu gabarin ya ba su nasara a kanku lokacin da suka turo mutum 500 koko da farko mutum 80, to Allah ne ya kame hannayensu kada su isa kanku, kar su yi muku abin da suke so din. Kaffa aydihim ankum wa aydiyakum anhum, kuma Allah nan shine ya kame hannayenku ya hana ku yaƙe su saboda abin da ya faɗa cewa akwai rauna nan musulmi a cikin su ɗin nan. Huwa alladhi kaffa aydiyakum ankum wa aydiyakum bi batni Makkah min ba'di zafarakum alayhim, a cikin Makka, domin Tan'im lokacin nan yana daji ne ba cikin Makka ba ne, saboda shi Allah da gaba da baya duk gaba ke da wajen duk abu ɗaya ne. Kaga yanzu Tan'im ta zama cikin Makka. Da in an ce Tan'im bi banni Makkata sai a yi ta mamaki, ya za a ce Tan'im bi banni Makka yana cikin Makka? Amma yanzu duk wurin ya zama Makka din, yanzu Masjidu Aisha ɗin nan ya zama Makka. Huwa allazi kaffa aydiyakum ankum wa aydiyakum bi banni Makkata, a cikin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan ko ya riga ya ba ku nasara a kansu domin ku take tare da Allah. Wa kana Allah bima ta'malun basira, da abin da kuke aikatawa shi Allah yana ganin ku, yana kallon ku.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء Law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Hum allazina kafaru, waɗannan fa kafiran wanda Allah yake ce muku ya kame hannunsu bai ba su iko su yaƙe ku ba, ya kame hannunku bai ba ku iko ku yaƙe su, su waɗannan kafirai dai. Wasaddukum anil masjidil harami, suka tsare ku suka hana muku isa wannan masallaci mai alhurma, su waɗannan kafiran dai. Wal hadiya ma'kufan, alhali ga hadiyoyinku suna tsare, suna da zubar da kumfa suna tsare, lokacin yanka su bai yi ba, an hana su isa inda za a yanka su, suna tsaye. Ay yabluga mahillahu, su an hana ku isa Makka masallaci mai alhurma, su hadayan an hana su isa inda za a yanka su. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun, ba don dai akwai wasu mazaje mu'minai cikin Makka ba, akwai mataye mu'minai cikin Makka ba, ku ba ku san su ba, suna gaure da kafiran, ba za ku iya bambance su ba. Lam ta'lamuhum, ba ku san su ba, an tabauhum, kar ku je ku tattake mini su, in ji Allah, kar ku je ku tattake mini su, ba ku san su ba. Fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, idan kun yi haka ai wani abun kunya da abun aibi da abun faɗa zai same ku, kun kakkashe ƴan uwanku a garin kashe maƙiyanku, kun kakkashe masoyanku a garin neman kashe maƙiyanku, sai ya zama kun ɗauki abun faɗa, kun samu abun gori, kun kai ƴan uwanku a garin neman kashe maƙiyanku bi ghairi ilmin, ta inda ba ku sani ba. Fatusibakum minhum ma'arratun bi ghairi ilmin liyudkhila Allah fi rahmati man yasha. Allah ya ba da wannan lokaci ne don kar ku tattake waɗannan muminai, kuma ya ba da wannan lokaci ne don waɗansu mutane su samu shiga musulunci ba tare da yaƙi ba a cikin waɗannan shekaru guda biyu masu zuwa, shekara 2 ba wata 2. To daga nan za a samu mutane, domin a lokacin da annabi ya zo, bayan ya gayyaci mutane har na ƙauye fa su zo a tafi Makka, amma duka duka abin da aka samu mutum 1,520 da wani abu, duk gaba ɗaya har na ƙauye ɗin. Amma bayan shekara 2, wato bayan Zulƙida, Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Saniya, Rajab, Shaban, Ramadan, wato bayan shekara guda da wata ɗaya da wata 11, bayan shekara guda da wata 11 sai da annabi ya taso da sojoji 12,000. Duk a tsakanin wannan lokacin aka samu wannan jama'a masu yawa. Liyudkhil Allah fi rahmati man yasha. Allah ya yi haka ne don ya shigar da mutane da yawa waɗanda ya ga daman shigar su fi rahmati, a cikin rahmarsa, wato musuluncinsa, man yasha. Saboda haka ne ya hana muku wannan, ya ba ku wannan, wato ya ba da fatahi wanda yake boyayye a ɓoye. Yudkhil Allah fi rahmati man yasha. Law tazayyalu, da dai kafiran za su ba da wuri su koma daban, muminai din su ba da wuri su koma daban, zan ba da dama ku yi wajen kafiran inda ba za ku taɓa muminai ba. To inda haka aka yi, la'azzabna allazina kafaru minhum azaban aliman. Da dai waɗannan ɓangare na musulmi sun ba da wuri, ɓangaren kafirai sun ba da wuri, ba sa gaure, a da na sake ku a kansu, da na yi musu azaba mai raɗaɗi in sa ku kakkashe su. Amma tunda suna gauraye, saboda waɗannan muminai na hana muku yin haka, da kuma nufin za a shigar da musulmi mutane cikin musulunci a cikin kusan shekara 2 ɗin nan masu yawa za su shiga rahamar Allah.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim hamiyyata hamiyyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu haqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Lokacin da wannan abu ya faru, Ubangiji ya riga ya sanya komi gaba ke da shi. Qur'ani yana magana iri biyu. Ɗaya maganar ana kiranta bisadul mashi'a, ba ta canjawa, ba ta canjawa. Ɗaya kuma ana kiranta bisadul hikima, wannan tana canjawa. Misalin bisadul hikima, Ubangiji ya riga ya san bana ba za a shiga Makka ba, ai shi ya san haka ko? Ya san iyakan inda za a zo Hudaybiya za a zo, kafirai za su tsare a koma. Allah ya san haka ko? To amma sai ya turo su saboda hikima, wata irin hikimarsa, sai da suka zo suka ga kamun abun ya gagara ne, amma hikima ne ba mashi'a ba ne. Da mashi'a ne, inna ma amru zarar shan ne kullu kun, ba sabawa, ba sabawa. To sai Ubangiji ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim hamiyata, lokacin da kafirai suka sanya hamiyya a cikin zuciyarsu, hamiyatul jahiliyati, lokacin da kafirai suka cika suka tumbatsa, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, me haka, ba ku yadda ba sai me, garin ku ne, ai annabi ma garin su ne, da me kuka fi shi? Ko da Allah bai aiko shi, ai mutum Makka ne shi ma, amma za ku da ku ce garin mu, garin mu ba za ka shigo garin mu ba, ku waye? Allah ya sanya mu wannan hamiya irin ta jahiliya, wai abun kunya ne ka shigo mana garin mu, waye garin ku? Bari ku gani bayan wata 2 ai za ku faɗa, bayan shekara 2. Irin hamiya, wato hamiya ta jahiliya, shi musulmi yana yaƙi ne domin Allah, don kiyaye addinin Allah. Shi ko kafiri yana yaƙi don menene? Don hamiya jahiliya, yana kiyaye al'adunsa ne, kar a bata masa al'adunsa. Alladhina amanu yuqatilu fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. To su ba su da madogara sai dai kar a yi mana kaza, in amma ba za mu yadda ba, ba za mu yadda an ko ba wata hujja. Hamiyatul jahiliyyati. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, amma duk da haka Ubangiji sai ya saukar da natsuwa wa manzonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda sai namu yake jin zafin an zo kusa da Makka an hana mu shiga Makka, ba za mu ɗauki wulakanci ba, muna manyan mutane tare da manzon Allah. Ai manzon Allah ya fi kowa jin zafin wannan, domin shine shugaba. To amma duk da sai Allah ce sai na saukar masa da wata natsuwa a zuciyarsa, shi wannan zafin ba zai samu zuciyarsa ba. Fa anzala sakin ala rasuli wa alal mu'minin, su ma mu'minan sai na saukar musu da natsuwa da yadda da ikon Allah, har zafin ya faru din. Daga ba sai na saukar musu da natsuwa. Da yaya suka samu natsuwar? An lizimta musu faɗin la ilaha illallah ne, wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah sai ya lizimta su faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai zuciyarsu ta natsu, su koma ga Allah. Wa alzama, sai ake kira lazimi, lazimi, wa alzamahum kalimatat taqwa, aka lizimta musu kalmar la ilaha illallah, ta nan ne Allah ya saukar musu da natsuwa da annabin da mutanen nasu duka. Saboda haka duk wanda yake son zuciyarsa ta natsu ta koma ga Allah, ya yawanta faɗin la ilaha illallah. Allah yana cewa allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tanma'innul qulub. Ko waɗanne mutane akwai abun da zaka faɗa musu hankalinsu ya jawu su ji daɗi. Su masu neman mulki in ka ba su labarin hanyoyin mulkin nan zai samu, to ko da gyangyaɗi ya kama su sai su farka. Yaya kace? Yaya kace? Haka masu fatauci in ka gaya musu yadda za a ci riba, in an yi kaza, in an yi kaza za a ci riba, za a ninka riba, sai gyangyaɗin su ya tafi. Yaya kace? Haka mai neman aure, haka mai neman wani aiki, haka mai neman wurin kiwo, haka mai neman komi dai, sai ka gaya masa wannan abin sai hankalinsa ya natsu, ya mance da bacci, ku yi ta hiran wannan abin yana jin daɗi. Allah ce muminai fa, muminai allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah. Su ko muminai in kana son su natsu, faɗi Allah, kai ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha, ta nan ne zuciyarsu za su natsu. Domin idan mutum ya kai wannan matsayi na yawan zikiri din har zuciyarsa ta natsu din, Sai a kira shi a ce ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, rabu da kowa koma ga Allah. Saboda haka ne ake son mutum yawanta zikiri don ya zama hankalinsa, zuciyarsa ta natsu ta koma ga Allah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Idan zuciya ta kai haka ta natsu da zikirin Allah, to sai a jata a ce ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, ya ke rai mai natsuwa ki koma ga Allah gabaki ɗaya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizimta wa'annan sahabbai kalimar la ilaha illa ita ce kalimatu taqwa, wato kalimar da ake faɗa a rabu da dodo, kalimar da ake faɗa a rabu da kowa a kama Allah, shine at-taqwa, wato ka kiyaye, ka rabu da abu, ka rabu da shi, ka koma ga Allah, shine tsoron Allah. Wa kanu ahqqa biha wa ahliha, Ubangiji ya ce domin sahabbai su ne ya kamata a lizimta musu la ilaha illallah, don su ne ahalin la ilaha illallah su sahabbai. Wa kanu ahqqa biha wa ahliha, su suka fi cancantar a lizimta musu la ilaha illallah, domin su ne suka zama ahalin la ilaha illallah. Domin su kafirai kam wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaqulu inna latariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce wa kafirai ku faɗi la ilaha illallah sai su yi girman kai, ba sa faɗa, sai ce ma bar dodanninmu da abubuwan da suke amfanin mu, bari mu koma masu waƙan la ilaha illallah, waƙa na hauka, sha'irin majnun, mai waƙa mai hauka. Saboda haka wani hadisi yake cewa musulmi ku dinga faɗin la ilaha illallah har munafikai su ce kun yi hauka. Qulu la ilaha illallah ta qulu majnun. Qulu la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Ubangiji ya dukkan abubuwa na ibada Allah ya yi musu lokaci, ya yi musu sharadi. Sallan nan ga ruwa ga lafiya, in ka tashi ka yi sallah ba alwala Allah ba zai karɓa ba. Yace bai so, bai ce kai sallah haka sai ka alwala. Ita ma sallar idan za ka yi nafila rana ta fito ce ka dakata sai rana ta fito. Haka kuma in za ka yi sallah rana tana faɗuwa na nafila ce dakata sai rana ta faɗi. Haka kuma azumi in za ka yi azumi ranar sallah ce dakata, yau ba ranar azumi ba ne. Haka kuma duk dai abubuwa suna da lokaci, suna da sharadi, amma banda zikirin Allah. Zikirin Allah kam Allah ya ce allazina yazkurun la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ce kullum alqur'ani ina ce muku ulul albabi, ulul albabi, masu hankali, masu hankali. Kun san masu hankali su ne allazina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sune masu zikirin Allah, suna tsaye, suna zaune, suna kwance, akan kowane hali zikirin Allah suke yi, su ne nake kiransu ulul albabi. Wato Ubangiji ya ce mu bi annabi, mu koyi da shi, amma abin da ya fara faɗi a cikin koyi ya ce lalle duk wanda zai koyi da annabi sai ya yi zikirin Allah mai yawa tukuna a tabbatar mai koyi da annabi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Hakika koyi mai kyau ya tabbata gare ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin mutumin da imani da Allah da ranar lahira yayi zikiri mai yawa. Bai ce wa sallah kasiran, sama kasiran, hajja wa zakara Allah kasira. Ya kamata mutane su riƙe zikirin Allah. Sai dan waɗansu sun ce me yasa waɗansu mutane wai sai wani zikirin Allah din wai sai an ba da izini? Ce a'a, ai wannan rashin sanin ka'ida ne yasa ake mamakin wannan. Ko a ka'idan duniya akwai iznun amun, akwai iznun khasun. Iznun amun wato an yadda ka kama ko ina kai noma a Najeriya in ba na wani ba ne, an yadda. To iznun amun kenan. To amma in ka zo ka kama wuri sai hukuma ta zo ta ce waye ce ka kama nan? Ta ai daji ne na Allah, ni bawan Allah ne, wa zai hana? To hukuma ba ta yadda ba. To ya ake so a yi? Wani ce to Allah rabu da su mu yi ta aikin mu kawai. Wani ce a'a mu yi magana da su dai. A je office akwai takarda da ake karɓa, sai ka bi su office sai ka karɓi izini khasi bayan izini ami wanda Allah ya baka. Ai Allah ya riga ya baka wannan daji. Nawa ne ne waye hukuma? Amma Allah ne ya nada hukuma ya ce ita kuma sai ta sa nata izini. Kaga izini ami da izini khasi. A lokacin hukuma ba ta yi magana ba sai kai ta nomanka. Ita mai izini mai ba da izini khasi din. Irin wannan har yanzu Ubangiji ya ce fankihu ma da balakum minan nisa'i. Na riga na gaya muku matan da na haramta auren su, amma bayan wannan duk matar da ta yi maka daɗi na yadda ka aure ta. Kaga izini ami kenan daga Allah. Amma yanzu kaga In kana tafiya a daji sai ka gamu da mace mai kyau, ka ce, "Uwar gida, kike tafiya a daji ke kadai, baki da miji?" Ce, "To ba dama ban da shi." Ya rasu ne ko an rabu ne? A rabuwa muka yi. To ba za ki aure wani ba? Ce, har yanzu mutane suna zuwa ma ban samu wanda nake so ba. To kamar ni ɗin nan fa, ai da ganin ka sai na ji ina son ka. Ni ma abin da yasa na yi magana ke. Sai ce, ni ma abin da yasa na yi magana ke, ina son ki. To tunda yanzu rabuwan ku nawa ne? Ya wata 5 na daɗe da fita da idda. Sai to kina so na, ina son ki, eh. Yanzu ai shikenan sai mu daura aure. Ana suna magana sai ga wani malami da almajiransa guda biyu. Ga ta wani dama muna neman wanda zai daura mana aure da wannan matar. Wato tana so na, ina son ta, sadakin ki nawa ne? 10,000. Ga 10,000, Allah gafarta ma, daura mana aure. Ka gani wannan matar da ba ta da uba, ba ta da wan uba, ba ta da kanin uba, ba ta da dangi, aure yayi. Don izini ami ya isa. Amma matukan tana da dangi, wannan auren bai yi ba. Sai Allah ya ce, "Fankihuhunna bi izni ahlihinna." Ku je ku nemi dangin su, ku samu izini wajen dangin su masu su. Kaga izini ami da khasi kenan. To irin waɗannan suna da yawa a cikin harkar duniya ma, balle harkar addini. To saboda haka ne izini musulmi ya faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir, karanta Fatiha, kowane musulmi yana da izini akan wannan. Haka kuma istighfari, haka salatin annabi, haka la ilaha illallah. In an ce za a karɓa wajen wani shehi, to ana neman izini khasi ne akan izini ami din wanda yake da salsala. To kuma an riga an sani dai, kamar yadda na faɗa ɗazu, idan kun kama dajin kuna yi, wannan ya karɓi takarda ta izini khasi ya haɗa da ami, kai ko izinin ka ɗaya ne, to ranar da hukuma ta zo tana neman wurin kai za a kore ka ne kawai. Amma mai takarda na izini khasi ɗin nan sai an yi magana da shi. Bayan wannan kuma kowane malamin musulunci fa alkali ne a wurin Allah, Allah ya naɗa shi. Amma dole sai hukumar da Allah ya naɗa ita ma ta naɗa shi, ya samu izini ami ya haɗa izini khasi. In ba haka mai Jalalaini in ya zo kotu da rana ana shanye a rana, me yasa kuke zaune? Ai alkali ne bai zo ba. Ta ai shi kadai ne alkali, ku zo. Sai shiga kotun ya zauna, ce ni ma Allah ya naɗa alkali yayi, amma fa hukuma bata naɗa shi ba. Ya zo ma to ina na wanda suka fara zuwa, an zo an so magana kenan, sai wanda hukuma tana sai ya zo da police a bayansa. Me yake faruwa ne a ofishin nawa? To kai kadai ne alkali? Ya zaka bar mutane a rana? Ni alkali ne, Allah ya. To alkalin da hukuma tana zai turo fa wajen DPO a kawo yan sanda su kama shi, don shi izininsa ɗaya ne ba biyu ba ne. Izini ami bai haɗu izini khasi ba. Ya samu izini wajen Allah ami, bai samu izini wajen waɗanda Allah ya naɗa alihin na ɗin ba, waɗanda Allah ya naɗa ɗin ba. To haka abubuwa suke. Ka'idar musulunci, abinda baka sani ba, abinda baka sani bai dame ka, kar ka sa kanka ciki. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. In ko baka san shi ba ya dame ka, fasalu ahla zikri, kar ka tambayi kowa sai wanda ya san abin shi zaka tambaya, in ji Allah. Wa anzala sakinata alaihim wa asaba fathan qariba. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim hamiyata hamiyatal jahiliya. Fa anzala hamiyatal jahiliya. Fa anzala sakinata ala rasulihi wal mu'minina alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Saboda su sahabbai su suka cancanci su lizimci riƙon la ilaha illallah, su ne ahalin la ilaha illallah. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah haka yake masanin komai da komai ne.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد حقيقة annabi ya riga ya gaya muku, annabi ya riga ya gaya muku yayi mafarki za a shiga Makka cikin aminci.
Mai aski zai askinsa bayan kun yi umra, mai sausai zai sausayensa. To wannan mafarki na annabawa ne, mafarkin annabawa ko gaskiya ne. Allah ya tabbatar da wannan mafarki za a yi shi ba a bana ba, amma za a yi shi a baɗi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi, da gaskiya. La tadkhulunna al masjid al haram, wallahi za ku shiga wannan masallaci mai alhurma. Insha Allah, Allah ya kawo wannan kalma ta insha Allah don ya koya mana ne. Wanda yake shakkar abu zai yi ko ba zai yi ba, shi ke cewa insha Allah. Amma Allah kan ya san komai, amma sai ya sa mana wannan jumla don mu koyi ladabin magana. Duk abin da za mu riƙa ce insha Allah, insha Allah, insha Allah. La tadkhulunna, wallahi za ku shiga al-masjid al-harama, wannan masallaci mai alhurma, aminina, a cikin aminci, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum, kuna masu askin kawunanku, wa muqassiyan, kuna masu yin sausaye, waɗansu ku za su yi aski, waɗansu za su yi sausaye. Insha Allah amin muhalliqina ru'usakum wa muqassiyan tarhabun fa alimu ma lam ta'lamu. Ubangiji ya san abin da ku ba ku sani ba, ya san ba bana ba ne, baɗi ne, ku ba ku san haka ba. Wajala min duni zalika fathan qariba, sai Allah ya kawo wani fatahi kusa da garin ku a Khaibara, kuma kusa da lokacin ku a watan jibi, ba cikin wannan wata ba, ba kuma bayan shekara 2 ba. To bismillah, karanta tambaya.
Daga Hashim Ibrahim Maladi zuwa ga Maulana jagoranmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bayan gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi, menene hukuncin mace mai ciki wanda take jin tsoron abin da ke cikin cikinta a cikin azumi? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, menene hukuncin mai shayarwa da take jin tsoron abin da zai sami ɗanta?
Wato mace mai ciki wanda in ta yi azumi ɗanta zai cutu, an ba ta dama ta sha azumi, bayan azumi ya ƙare ta biya. Mace mai shayarwa ita ma in ɗanta zai cutu wajen shayarwan nan, ita ma an ba dama ta sha ta sake biya. Akwai wanda suka ce za su duka biyun za su yi itami, za su ciyar. Akwai wanda suka faɗi wata magana wanda ba wannan ba. Amma zamani yanzu mace mai shayarwa sai dai in mijinta ba ya da kuɗin sayan madara. In kuɗin mijinta ba da kuɗin sayan madara, wannan sai ta sha azumi. Amma matukan mijinta yana da kuɗin sayan madara, to zai dinga sayan madara tana haɗawa da mamanta tana yin azumi.
Tambayar ta na ƙarshe shine, ni ce na sha azumi 5 a watan azumin da ya wuce, ba ina cewa na biya yau na biya gobe, har wannan ya zo ban biya ba, cin in zan biya ya zan yi?
Wato bayan wannan da kin ana binki bashin azumi 5 baki biya ba, har wannan sabon azumi na farilla ya zo. To abinda zaki sai bayan azumin farillan nan ya wuce, to idan kin sha na haila a cikin wannan sabon watan ma, to in azumi ya wuce sai ki biya na bara, ki biya na bana. Bambancin su, na bara kowane azumi kika biya zaki ba da mudu saboda shekaran da azumin yayi, na bana kuwa ba wani ba da mudu.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya kai mu azumi lafiya, Allah ya sa mu yi shi lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Jama'a ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, Najeriya tana da bukatan addu'a. Ai ta addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 50 da garja kun 66 6. Allah ya taimaki musulmi da musulunci, Allah ya kiyaye musulmi da musulunci a Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi sallolin mu da addu'o'in mu, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.